2,100 ko da 200, amma ya koma zai siya kuma an ce mai da 500. A karmakallawa ya ce wace hanya zai bi? Zai iya dakatawa ne zuwa wani lokaci ko haka shi ma zai ci gaba da irin wannan sabata juyattata? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To shi musulunci mafi yawa a tsari na zamani zaluntarsa ake yi. Ba a neman mafita a gurin musulunci sai in shi ya kawo tsari. Idan ya kawo tsari ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, wajen aiwatarwa sai hanya ta toshe, to ku komo gurinsa sai ce ga mafita. Amma tsarin da ba shi ya tsara ba, in ya rikice a dawo gurinsa a ce warware, an zalunce shi. Wannan ina so mu fahimci wannan. Amma a larurance da dole kuma sai an samu yadda za a yi ɗin. Abin da ba a taɓa yi ba a duniya shi ake a yau. Kowane irin abu ƙimarsa tana cikinsa. In dabba ce ƙimarta tana cikinta. In tufa ne ƙimarsa tana cikinsa. In tsaba ce ƙimarsa tana cikinsa. In mabunƙwasa ƙasa ne ƙimarsa tana cikinsu. To yanzu duniya sai aka canja, sai aka ce ƙimar komai tana cikin dala. Shine ƙarshen zalunci a duniya. Wannan shi jefa kowa a bala'i. Sannan ita wannan da dalar kawai hawa take daɗe, take daɗe, an ƙi tsare ta ta tsaya guri ɗaya. Ita dai yanzu ga ta a Najeriya sai ta murmusa naira take a ƙasarta ta haihuwa, kuma tana gaɗata tana bidiri bayan da za a yi da ita kuma. Amma masu mulki suna su iya tsaye da ita. Ina da imanin in an so za a wayi gari dala ɗaya naira ɗaya zai yiwu. Sai dai kawai ba a mai da hankali ba. Amma matsalar guda ɗaya ce. Najeriya tana daga cikin ƙasar da take ƙasa mai albarka mai alheri, amma masu santa kaɗan ne. Wannan shi ya jawo. In akwai ƙaunarta aka haɗa kai, to za a iya yin wani abu. Amma yanzu in kun kula, duk matashi so yake tafi Libya, so yake tafi can, ya bar ƙasar, ko me zai same ta ya same ta. To ƙasa za ta ci gaba da irin waɗannan. Dole sai da ƙauna kowa zai jajirce ba da gudunmawa, ko me za a yi sai an fidda ta daga halin da take ciki. To a nan take zama abu zai fita. Amma tun da abin ya zama haka yanzu, in ya je ya sayar naira 2,100, ya koma aka ce 2,500, to dole sai ya kasa kunne, sai ya ji yaya ake ciki, sai ya sai da 2,600. In ya koma sai sake siyowa, in buhu 10 iso zai sake siyo 10. Amma in ya bi wancan hanyar, in ya siyo buhu 10, to in ya koma wataƙila takwas zai. In ya koma sai ya siyo shida. In ya koma sai huɗu, a ƙarshe sai ma sai ya ajiye koma gefe ɗaya zama ɗan kallo. Ka gani? To dole wannan larura ce. Amma a yi ta addu'a kuma a samu haɗin kai na mutanen ƙasar da masu mulkin, to sai abin ya warware. Duk da mutanen zamani yanzu ba mu da haƙuri. Kafin ka sami mai mulkin da zai nasara a wannan zamanin da wuya. Ba don komai ba saboda talakawan duniya kaf ba mai haƙuri. Ba a taɓa gyaran targaɗe ba sai an sha wuya, kuma sai an yi haƙuri. To idan masu mulki suka ɗauko gyara wanda ake buƙatar lokaci, wahalhalun da ake sha na gyaran targaɗen, sai talaka su bore su ce ba su yadda ba. Saboda haka shi kenan sai a bari. In wani ya zo shi ma hakan zai. In wani ya zo haka sai a yi ta dawurwura guri ɗaya ba a samun nasara. Dole sai an saka haƙuri a cikin al'amura sannan za a iya warware irin wannan abun da ake ciki. Allah ya taimake mu, Allah ya warware mana, Allah ya warware mana, Allah ya warware mana. Sai kuma wani abun guda ɗaya. In ka zo hanya, an ba jami'an tsaro, in danja ta kunna sai kowa ya ƙi tsayawa. Amma in za a zagi shugabanni shine a gaba. To shi ya sunansa? In kana neman babban azzalumi, shine babban azzalumi. Allah ba zai taimaki mutane da irin waɗannan ba. To haka kirki ake so a yi. Wa Allah wastaqamu ala dariqati la asqainakum ma'an gadaka. In aka yi kirki, Allah sai ya gyara abubuwa. Gyara ake buƙata a zukata. Mu'amalar mu ta zama mai kyau. Alaƙar mu da masu mulkin mu ta zama kyakkyawa. Muna yi musu nasiha, muna yi musu addu'a. Muna nusar da su abin da ya kamata. To sai Allah ya taimake mu, komai sai ya gyaru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shehu, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya maimaita mana da sai da wujudi sallallahu alaihi wasallam. A shugaban, wato ciyaman na yan kaji, shine zai karɓi lasifika, zai wa malam bayani na godiya. Allah ya saka da alheri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ga Allah, Allah ya nuna mana sunana.